Mu ɗin ne waɗanda muka saba kawo muku labarai da kuma hirarraki da kuma wasannin gidan damben da ke faruwa a nan jihar Katsina. A wannan lokacin mun kawo muku Musa, wanda wasu suka fi sanin shi da Musa Bahagon Ali Kanan Bello ko kuma Musa Bahagon Gelange. Musa, kafin mu ja da nisa, Musa, barka da wannan lokaci. Musa, muna son a ɗan takaitaccen lokaci ka ba da kaɗan daga cikin tarihinka, suna, gari da kuma lokacin da ka fara wasa.
To, ni dai a taƙaice ni ɗan Zamfara ne. Zamfara ta Yamma, Gumi Local Government. Wasu sun yi sani na Musa Bahagon Gyalange, wasu sun yi sani na Musa Bahagon Ali Kanan Bello. To ni a lokacin da ina dambe ba a nan ne dambe ba. Na yi zuwa irin Birnin Kebbi, irin Kamba, irin dai shiyoyin su Makera, irin su Minna hakan ga, irin dai yankin nan ne dambe gaskiya.
Amma Musa, za ka yi kamar shekara nawa da fara wasan dambe?
Gaskiya dai ina ganin yanzu a taƙaice ko ban yi ba zan kai 10 ko dai 10 haka.
Ka daɗe kenan.
Ni gaskiya.
Musa, waɗansu sukan ja na kiran ka Musa Bahagon Ali Kanan Bello ko wasu makamantan sunaye da suka danganci Ali Kanan Bello. Shin za ka iya faɗakar da mutane dangantakarka da Ali Kanan Bello?
Eh, to abin da ya sa aka kira na Musa Bahagon Ali Kanan Bello, shi dai ainihin Bello yayanmu ne. Gaba ɗaya hannu adadin yayanmu ne. Uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi. To shi ɗin ma dai ya yi dambe sai aka bari, sai ya bari, sai muka zo daga baya aka manta sai daina dambe. Shi yasa da har alam hannu ana kira mana Musa Bahagon Ali Kanan Bello.
Gidan ku ɗaya kenan.
Eh, gidan mu ɗaya da shi.
To Musa, ka yi ta dambe kuma kusa in ce nan jihar Katsina ka yi fice. Ka yi dambe baki, ka bubbuge mutane, wasu kuma sun samu nasara a kanka. Musa, ka yi dambe da su garkuwan Shagon Alabo, ka yi dambe da Rabe Bahagon Ebola, ka yi dambe da Dogon Magaji a cikin ɗan wannan lokacin da ka dawo Katsina. Rabe Bahagon Ebola ya samu nasara a kanka, nasarar da ka ɗan nuna kamar rashin amincewarka a kai. Me ya faru a wannan lokacin?
To a lokacin abun da ya sa ni wannan complaint ɗin, ni ba kisan ne ta ɓanna mini rayuwa. Abun da ya sa nake wannan complaint ɗin, lokacin na dafa ya duke ni. Amma ni kisa ba ta ɓanna mini rayuwa. Dan na san in muna yau da gobe ni ma nasara na iya zuwa wurina in buge shi.
Dama kuna dambe da shi ne?
Ba mu taɓa dambe ba sai ranar gaskiya.
Ranar kuka fara dambe. To shi fa Dogon Magaji?
A Dogon Magaji mun taɓa dambe da shi, dan duka damben mu da shi za ta kai dambe uku, kisa uku.
Dogon Magaji. Waye ma wani?
Ni masa.
Duka shi bai taɓa yi ma ko ɗaya ba kenan?
Bai taɓa buge.
Musa, ka yi dambe da Dogon Magaji, ka yi da Shagon Audun Tunga, ka buge shi a nan Katsina. Shagon Audun Tunga nawa da nawa kuke da shi ne?
Gaskiya tarihin damben mu da Audun Tunga dambe ɗaya ce. A nan Katsina.
Wannan da aka yi ta kuɗi, wadda kai nasara a kan shi. To Musa, bayan Shagon Audun Tunga akwai, ina so in taɓo maka Gurmaɗa waɗanda kusan in ce nan kai fice kamar yadda ka fara firarka. Akwai Bahagon Mai Takwasara.
Bahagon Mai Takwasara lokacin da yana dambe ba mu taɓa dambe da shi ba. Amma ya taɓa zuwa Sokoto, ni kama shi za mu dambe da shi. Ya nuna mun dangantaka ce tsakanin da Ali ba zai dambe da ni ba. Tun bakin sannan ne ita mutunsa akan dangantaka ce da Ali.
Wace irin dangantaka ke tsakaninsu?
To wallahi ita ce ban sani.
Musa, ka taɓa yin Garkuwar Cindo? Kusan in ce sarki ne mai tuta uku, wanda suna dambe da Ali Kanin Bello, amma ba a taɓa ganin ka yi dambe da shi ba.
Gaskiya Garkuwa sarki ne. Dan sabida ni ba ni ba sarauta ba, Allah ya ba shi. Amma dambe da ni da shi ta haɗo mu da shi ainihin nan Birnin Kebbi. Ya ce ba zai yi ba. Muka zo nan Katsina kuma Tambuwal ya nuna za mu yi dambe da shi, ya nuna ba zai yi.
Shin haka yana nufin ba za ku iya dambe tsakaninku ba ne ba?
A to ka san ita dambe ɗaurowa take. Tana iya yiwuwa dambe ta sauya. Dan ka san ita dambe ba wanda ba ta kasance, tana iya yiwuwa ta sauya dambe ta haɗu da ni da shi. Kuma tana iya yiwuwa zama da take zuwa a
Gashi ka ce ta haɗu a baya amma ya ƙi.
Eh, to ni ban san ko me yasa ba. Ka san
Tsoro ne ko wani abu daban?
Ni gaskiya ba zan ce Garkuwa na tsoro. Sai dai ra'ayinsa ne ba zai yi.
To amma kai ya abin yake gare ka, kai in ta haɗa ka za ka yi da shi?
A to ni dambe in ta haɗa ni gaskiya zan yi.
Shi ne dai yake nuna amincewa yin dambe da kai.
Ita dambe in ta haɗa, ka san akwai damben da za ta kama ta dole. Akwai wanda za ta kama kamar ma'ana ta cin zarafi. Kaga makiɗi na iya haɗa ka dambe, to ko da ba ka so za ka iya kai shi dai don ka su huta su nuna ai kana jin tsoron wani ko ba ka so ka yi. Gaskiya in ta haɗa ni ina iya zan yi gaskiya.
Za ka yi kai in kai ta haɗa ku.
To Musa, ya Musa, dama ina so in maka nima tambaya. Dukanmu dai ga abokin aiki na GBC, ga ni kuma ɗan Sokoto TV. Damban, wa dama kun taɓa yin damba da Ali ne ko ku taɓa ba? Alin ba ta isa ka na kudu.
Gaskiya ba mu taɓa dambe da shi.
Ko an haɗa ku ba, ya babu wani makaɗi da ya taɓa haɗa ku ko a wani gari ko a waye?
Gaskiya ba ta taɓa haɗo mu da shi.
Kwata-kwata.
Wallahi ba ta taɓa haɗo mu da shi.
Musa, kusan in ce kai ma kana kan ganiyar lokacinka. Domin yanzu a arewa idan ana neman maza masu ƙarfi da lokaci, kana ɗaya daga cikin waɗanda ake lissafawa. Amma kuma gashi ka ce akwai 'yan damben da baka dambe da su, saɓanin ita dambe abin da ta gada cewa kowa ta haɗa ka fa yi za a yi.
A'a, ba wai ka fahimci magana ta. Ba wai na ce ma ba ni son in dambe da su ba ko mina ne. Ka san ita dambe ko mi alakantakar ka da mutum, dambe na iya haɗo ku. Kaga akwai irin damben ƙasa ƙasa tana iya yiwuwa kana Jamus ko ina Jamus dambe ta haɗo mu. Kaga ba za ka janye mini ba, ba zan janye ma ba. Dambe tana iya haɗa mu. Ni a dambe in ta zo ta kama ni da kowa idan ba ta kama ni ina iya yi.
Musa, bari in ɗan taɓo ka kan wani gefen wani abu daban wanda ya shafi sana'arka. Jiya ka ɗauki lasifika ka yi wasu maganganu akan wasu matsaloli da suke addabar gidan damben Katsina. Shin abin yana ci ma tuwo a ƙwarya ne koko?
Gaskiya ni abun yana ɓanna min rayuwa, don abun da ya sa ni yi wagga magana akan 'yan damben mu. Sai ka ga babban ɗan dambe wanda yana zuwa yana amsa kimanin 3,000 ko 5,000 na abinci. Sai ka ga ya koma sama yana shan daga sai ƙarfe 6 ta yi sannan zai tuɓewa ce ya yi dambe. Sai ka duba, in ka duba 'yan kallo don shi sun ka zo su ga damben shi, sai ya koma gefe sai ya gama bushala ta yi sannan ya zo ce dambe zai yi. In ka duba duk shine ya kashe damben Katsina. Katsina har yanzu ana son dambe. Kuma Katsina ana samun alheri ba samun abuwa ba. In ana ba da mota gidan damben nan, akwai waɗanda suna iya baka mota in kai dambe. Amma 'yan dambe sun halaka dambe. Don abun da a halaka damben da 'yan damben da ne ya kamata in ko da huɗu ka yi da rabi babban ɗan dambe na ciki, ƙaramin ɗan dambe ko da biyar ka yi ya gama dambe ne ya sa kaya, manyan 'yan dambe sun fito, kaga za a samu alheri.
Musa, kana ɗaya daga cikin masu ƙoƙari gurin tuɓewa a dambe, amma kuma yau kai ma kowa wasu sun shigo domin su ga dambenka, amma kuma baka tuɓe ba.
Wallahi na tashi ban da lafiya. Shi hana mun tuɓewa ba wai
Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Rashin lafiya ne kawai hana mun tuɓewa.
Musa, yau akwai wani hukunci da ƙungiya ta yanke tun jiya cewa duk wanda ƙarfe 5:30 ta yi in dai ɗan dambe ne ya zo ba zai shiga ba.
Gaskiya abun da ta yi ni ma ina goyon bayan ta, ta yi daidai. Ko ni ta kama garin a yi min haka nan yadda ya kamata. Ko ni biyar ta bige ban zo gidan dambe ba a hana min zuwa, kawai a hana min shiga.
Yau ka ga abin ya faru akan abokanan wasanka irin su Dogon Aleka, su Custom da makamantansu, ya ka ji a ranka?
To gaskiya dai ban ji daɗi ba, amma da yake dai su sun san da su an ka kafa dokar nan, sun sani an sanar da su tun wurin ba da kuɗin abinci, kuma ya anshi makarfan ya rantse da rayuwar shi da duk mutum ya kasance 4:30 ta yi bai gidan dambe, biyar ta buge bai zo ba zai shiga ba. Kaga sun sani, sai in ce sun sa dai wani abu ne ko dai wani fushalanci ya ɗauke musu.
To Musa, duba da irin yadda wannan ƙungiyar ta taho da hanyoyin da za ta gyara gida da kuma harkar damben gaba ɗaya wadda kai ma sana'a ce a gare ka. Musa, wace shawara gare ka ga ita ƙungiyar da kuma su madambata hatta ma 'yan kallo?
Gaskiya ni shawarar da zan ba da, mu zauna mu natsu mu tsaya mu gyara. Don ita ce muka dogara, ita ce sana'ar mu. Nan ne za mu samu. Idan mun ka mai da hankali za mu gyara ta, in ba mu mai da hankali ba za mu ɓata ta.
Gaskiya ne, gaskiya ne Musa.
To Musa, kana da masoya kudu, arewa, gurmaɗa, jihar Katsina, Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Wasu ka san su, wasu baka san su ba. Musa, me za ka ce da waɗannan masoya naka?
Gaskiya masoya na ina musu fatan alkhairi, kuma ina musu fatan na gode da irin ɗawainiyar da suke mini, kuma na gode, na gode.
Mun ji daɗi da wannan lokaci da ka ba mu Musa, sai mun sake tuntuɓar ka.
Na Alhaji Sama'ila Yaro. Ka ji waƙa Alhaji Musa Targe, ka ji waƙa fiya fiya na kudawa Aminu mai.